Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bahaguwar Rayuwa, kashi na 56 na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Yana gaba ina bin shi a baya muka shiga. Sallamar mu da sallamar muka shiga, muna jiyo hayaniyar mutane a ciki. Muna shiga ya haye saman kujerun falon, ni kuma na zube ƙasa daidai inda ya aje kafar shi. Wata daga cikin 'yan falon ce take cewa da alama amaryar nan tana da kunya, dan na ga ranar da aka kata ma bata zauna akan kujera ba. Murmushi ne tare da gaishe su, su kuma suna amsa min. Ɗaya kujera Hajiya ce ta ce, "Safiya, gajiyar jama'a." A lokacin ni ma na samu damar gaida ta, ta amsa min tana cewa, "Ya bakunta?" Komawa ya saman kujerar da ya zauna da kyau tare da tambayar ta ina bakinta suke, ta ce suna ciki. Wacce ta magana farko ce ta ci gaba da magana tana faɗin, "Kada ka ji kunyar mu, muna nan duk 'yan gida ne." Ya ce, "Safiya, ga 'yan uwana nan, wannan ita ce Aisha, wannan kuma Khadija. Wannan kuma cousin sister ɗita ce Jamila, sai Nuriya, da a nan wurin hajiyar mu suka tashi." Na dago kai ina bin su da kallo, a raina ina cewa ashe yana da 'yan uwa mata, amma ya liƙewa anti kawai kamar yadda bai da kowa. Miƙewa yana cewa, "Bari mu gaida bakin mu kafin mu fita, don ina son zuwa gidan su kawu kafin mu wuce." Hajiya ce ta ce da ni, "Bi shi mana ku shiga, suna ciki, a ɗakin muka same su kwance, suna jin sallama mu suka miƙe zaune." Ni na fara shiga, ya biyo bayana. Sai da na zauna na fara gaida momi, sannan na juya wurin gwaggo da ke gyara ɗaurin ɗan kwalinta. Na ce, "Gwaggo, ya bakunta?" Ta ce, "Bari ke dai, a har tunanin ma komawa gida nake wallahi. Wannan uban nisan da muka kwaso." Na dariya na ce, "Gashi kuma gobe za ki ƙara kwasar wani nisan." Ta ce, "Yar nan kin fiye zari da har idonki ya ƙyalla har wata ƙasar ɗauko miji." Dariya ya mata ya ce, "Gwaggo, ai tafiya yanzu kika fara, don yanzu aka fara yi. Wata rana har waje za mu fita da ke garin masu jajayen kunne." Zaro ido ce waje tana cewa, "Rufa min asiri ɗan nan, hakan ma ya isa. An gode hakan ma." Ta kalle mu ta ce, "To yanzu dai Allah ya haɗa wannan aure, don Allah a yi yaƙi da zuciya. Ina yi bari na bari, sai a zauna lafiya, a kawar da idon makiya tsakaninku. Allah ya kawar da mahasada." Mami ce ta amsa da ƙarfi da "Amin ya Allah," tana mai ɗaga hannunta a sama. Nan dai aka ɗan taɓa hira, ya miƙe yana faɗin zai fita. Ya juya gare ni yana faɗin, "Za ki iya komawa faɗin mu domin yanzu babu kowa a cikinsa." Mami ce ta ce bari ta taso za ta same ni a can. Tare muka fito, ya tsaya magana da 'yan uwan shi, ni kuma na wuce ɓangaren mu. Bayan an ɗan gyara wuri, Momi ce ta shigo da gwaggo, nan ta dawo falo ta zauna. Suka kunna tibin suna kallon kuma ana ɗan taɓa hira. Ni dai kwanciya ne na lumshe ido kamar mai bacci ina tunanin rayuwa. Shigowar 'yan uwan shi ne yasa na farka, na ji sun ce ayya bacci take. Buɗe ido na ne tare da tashi ina mun sannu da zuwa. Wuri suka samu suka zauna suna faɗin, "Mun zo mu yi miki sallama ne don yau za mu koma gidajenmu." Sai dai Aisha ce, don ita a Abuja suke zama da mijinta. Murmushi na yana miƙa na ce, "Har za ku koma kenan?" Suka ce, "I wallahi." Na ce, "Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci." Ciki na shiga na buɗe akwati na haɗo musu kayan mai da sauran kayan biki, na fito musu da shi leda huɗu a hannuna. Miƙa musu ne, mamaki suka yi, kayan niki-niki na kwaso. Ina cewa su yi amfani da shi. Suka ce, "Har da wahala haka?" Na ce, "Babu komai." Nan suka yi wani sallama muka raka su har ƙofa. Bayan tafiyarsu na da na zauna inda su gwaggo suke hira jefi-jefi ina saka musu baki. An kunna ya sallama ya shigo falon, su gwaggo suna mai sannu da zuwa, suna ƙoƙarin miƙewa su bar falon. Cewa ya da sunan Allah ku zauna abunku. Suka ce, "A'a, dama ganin ita kaɗai ne muka zo, bari mu koma wajen Hajiya." Suka fice, ni kuma da nake zaune ina kallon drama, sai lokacin ne mai sannu da zuwa. Zama ya kusa da ni ba tare da ya amsa ba. Na sunkuyar da ido na, ban yadda mun haɗa ido ba. Hannuna ya kamo ya riƙe. Na sunkuyar da kai na ƙi dai ɗagowa. Jawo ne ya zuwa jikin shi na ce, "Kai uncle, dan Allah baka gudun wani ya shigo ya same mu haka?" Cikin ƙarfin hali ya ce, "To waye zai shigo nan?"
In ma sun shigo ai matata ce na zauna kusa da ita, me da na riƙo hannunki. Na ce amma katse ne yana faɗin amma me ke kuwa za mu shirya da ke dan na kina neman hana ni abin da Allah ya halasta mu. Murmushi ne na ce ba dai na son wani ne ya shigo ya same mu a haka. To sai me idan an same mu? Su goggo ba ki ga tashi suka suka fita suka ba mu waje ba? Dole haka na ƙyale shi ya ta jan magana shi, ni dai ban ce mishi ƙala ba. Can ya ce wai sai ni kaɗai nake ta kiɗa na ina rawa. Na ce ni ina kunya wani ya same mu haka ne, kai da baka jin kunya ai sai kai ta yi. Amma ni dai ina gaban surukaina ai ba zan biye maka ba. A ce wannan amaryar ba ta da kunya. Ƙaramar dariya ya fidda yana matsa hannayena ya ce watanni ne ban da kunya ko? To bari in nuna miki rashin kunya. Dan na shagwaɓe mishi fuska na ce Allah kuwa za mu yi rigima da kai. Dariya na ƙara bashi ya ce ai ni na fi son ma mu yi rigima. Zillewa ne na shige ɗaki ina dariya. Shi ma tashi yayi ya shiga yana faɗin ki fa shirya jirgin 7 za mu zuwa Abuja gobe. Na haka ki faɗa wasu goggo su zauna da shiri dan kar a makara. Ina mamakin shi, gashi dai yana son yan uwa. Dan shi da kanshi ya kawo shawara a bar mutum biyu da za su raka ni Abuja. Ya ce kuma da goggo cikin wanda za a bari da mama za su tsaya, sai kuma aka tsaye da shawarar momi ta tsaya. Ta tsaya siya Sa'adu za su biyo ta nan sai su ɗauke ta. Amma kuma na fahimci yan uwan shi kamar ba sa jin daɗin shi kamar yadda Faiza ta taɓa gaya min. Amma dai koma menene yanzu tunda Allah ya jefa ni cikin su da sannu zan fahimci komai. Washe gari dukkan mu muna zaune gaban Hajiya Babba tana mana nasiha, sai lokacin take cewa ga 'yar ƙaninta nan ta karɓo mana za mu zauna da ita. Ko shi ashe bai san da magana ba, sai na ga saurin dagowa yana duban mahaifiyar tashi. Dan kawar da komai da sauri na ce mun gode baba, Allah ya taya mu riko. Ta ce ke da kika fi shi hankali baki ki alherin da ne muku ba, amma shi har yanzu ban san abin da ya sa baka mantuwa ba a ranka. Ana son musulmi da yawan yafiya ko da yaushe. Murmushi yana miƙewa tare da sosa kanshi ya ce Hajiya mu za mu tafiya mana fatan alkhairi. Addu'a ta shiga kwararowa tana bin mu da fatan alkhairi har muka fice ɓangaren su goggo. A nan muka shiga motar da za ta kai mu airport. Sai da muka sauka ne na ga ashe da Aishan shi za mu tafi. Za ta koma ita ma gidan mijinta. Tare muka shiga jirgi. Goggo kan sai kama momi take yi. Mun bar yarinya za ta biyo direba da zai zo da mota da sauran kayanmu don su ma sammako za su yi don su iso da wuri. Mun isa lafiya, motoci biyu suka zo ɗaukar mu zuwa gidan shi har da Aisha duka muka tafi gidan nashi. Mun samu ana ƙara garan gidan, an yi abin da ba a sa shi ba, an ƙara wanke sai ɗaukan ido yake yi. Na kalle shi da mamaki ya gyaɗa min kai kawai yana lumshe idanuwan shi. Goggo da Momi sun kasa ɓoye farin cikin su na ganin gida, sai yaba kayan gida suke yi. Har muka zauna nan mai aikin shi ya fara gabatar mana da abinci. Mun ci mun sha tare da su Momi da Aisha. Dan shi ana sauke mu ya shiga ya canja kaya ya fito bayan ya nuna mana ɗakuna ya fita. Tare da Aisha da Momi muka gyara ɗakin da ke matsayin nawa. Tana da sakewa sosai don tana ta jana da hira. Sai dai ni ce ban saki jiki da ita ba. Nan take faɗa min yaranta uku yanzu duka mata, ta bar su nan Abuja ne wurin kishiyarta. Na ce Anta Aisha kina da kishiya ne? Ta murmushi ta ce mu uku ne. Ai ɗayar tana can Bauchi dan a can take aiki. Ita kuma ɗayar da suke nan dama a nan ya aure ta. Sauke ajiyar zuciya ne ba tare da na ƙara magana ba. Sai na ji ta yi dariya ta ce kwantar da hankalinki. Yayana mai yawan son tara yara ne. Idan kika dubi yanayin shi rayuwar shi kaf na turawa ne. Dan shi kaɗai ne da gaske kafin ki fahimce shi, amma idan kin fahimce shi za ku zauna lafiya. Wani irin bauɗaɗɗen mutum ne. Ina son ki jajirce wurin haƙuri da kawar da idonki a al'amuran shi. Bai fiye son mutane ba. Dan Allah Safiya ki taimaka mana ya ja mu a jiki. Domin kuwa muna fatan ke ce za ki jawo shi. Kada ki jawo mu cire tsammani a kanki. Murmushi ne kawai a fili na ce Allah ya sa. Ta ce yayana yana da saurin fushi amma kuma yana wucewa a ɗan lokaci, musamman idan kai mishi laifi ka ba shi haƙuri. Ta ce ina faɗa miki halin shi ne don ki kiyaye, don na kamar ba wani sanin juna kuka yi sosai ba. A raina na ce ashe akwai aiki kuwa.
Ashe ganin kitse nake yi wa rogo. Shi ma ashe da nashi abin. Ta ce idan kin ga tashi bai son magana, kada ki damu kanki, ki dan nisance shi sai ya nemo ki dan kanshi. Domin bana son ku samu matsala. Kin ji? Ki riƙa haƙuri da dukkan halayyarsa, insha Allah komai zai daidaita a gare ki. Ta ce ba ni wayarki in sa miki layi na don mu riga magana da ke. Na mika mata ta sa layin da ta kira ya shiga. Na yi saving ɗin namba ɗinta. Isowar direba da kayanmu ne sa mu fitowa daga ɗakin muna taron su. Nan dai Aisha ta taimaka mu muka kawar da kayan, muka kai komai mazaunin shi. Mun yi sallar la'asar mijinta ya zo ya ɗauke ta, tana mai ce mun bayan sati za ta shigo ta duba mu. Bayan tafiyar ta na sauke ajiyar zuciya. Na ga yanzu me ya abin yi, nan na fara shawara ko girki zan ɗora mana. Amma sai na samu har mai aiki ya gama yana shirin wucewa gida. Wurin su Momi na koma na zauna, nan muka fara hira da su Momi. Ke cewa da ni ta ji abin da kanwar mijina ke faɗa min ɗazun. Na haka ita ma take son faɗa min in yi amfani da baiwar da Allah ya min na mace wurin canja mishi halayen da suka ce yana da shi. Misali, idan ya yi fushi ba kaucewa zan yi ba, ƙoƙari zan yi in jawo shi a jiki ta hanyar yin kwalliya da girki mai daɗi da na san yana so. In kuma tabbatar da na haɗa da addu'a da yawaita sadaka ganin haske ga lamurana. In kuma yi ƙoƙarin koya mishi bin 'yan uwan shi ya saba da su. Amma in dinga ɓoye sirrina da na mijina tsakanina da su, dan ba komai ne ya kamata su sani ba. Ta ce kin ga wannan yarinyar da aka haɗo ki da ita, to ita ce ido da kunnuwar uwar mijinku. Don haka ko da za ki saki mata ba irin sosai ɗin nan ba, kada ki dinga yin abu a gabanta, shine zai sa ta dinga kwasa tana faɗa a gida. Ga kayan kwalliya ga sutura Allah ya wadata ki da su, don haka ki daure da yawaita kwalliya a jikinki, kina kamshi da sauransu. Zurfin karatu ba shi ba ne, idan akwai kuɗi babu abin da mutum ba zai yi ba, sai ki yi amfani da damar ki. Sai dai mijin nan naki na ga mai wayayyen kai ne. Da wuya ya bar ki ma ki koma makaranta ki ƙara ilimi. Nan dai muka yi ta hira sai 5 da wani abin ya dawo gidan, lokacin na ci kwalliya da wani English wear a jikina. Ina tsaye ina magana da Zara a falo ya shigo gidan. Sannu da zuwa muka yi mishi ni da Zara. Bai amsa ba sai kallon Zara da yi. Ɓatta ba wurin kai tsaye ya nufo inda nake tsaye. Hannuna ya riƙo yana mini kallo. Sai murmushi yake zubawa, ga alawa yana tsotsa a bakin shi. Ya kasa ce mini komai. Rungume ni yana cewa kin yi kyau baby. Na ce na gode. Ya ce kin ga irin gaisuwar da nake so daga yau a gare ki. Sai ki saba da shi. Murmushi ne kawai ya koma saman kujera ya zauna, na wuce na ɗauko mai ruwa mai sanyi na kawo mai tare da ƙoƙarin zubawa a kofi. Ya dakatar da ni da amsar robar ruwan. Ya buɗe ya kwankwaɗi ruwan. Tukunna ya ajiye ragowar ɗan kaɗan yana sauke numfashi. Na ce baka ci komai ba tun karyawar safe ko? Ido ya lumshe mun, na koma kicin na haɗo mai kayan bikin da muka zo da shi. Da kuma robar lemo ya karɓa yana yi mini godiya. Duk da gajiyar da yake tare da shi sai da ya ce ya haƙuri fa na barki ba tare da bayanin komai na gidan ba. Kamo hannuna ya yi muka fita domin ganin tsarin gidan. Ban musa mishi ba na bi shi. Sai na ga ashe kallon tsoro nake wa gidan, dama ban san komai ba. A tsorace nake kallon gidan ashe. Da fatan komai ya yi miki yanda kike so. Murmushin da yake so na yi masa shi ne mashi daidai lokacin da muke komawa falon. Dan zama ya ce yanzu me kike so a ƙaro miki a gidan? Ko da kayan kicin ne. Na ce komai ya yi a yanzu, daga baya idan ina so zan maka magana. Hannuna ya kamo ya danƙa mini makullaye, da alama na gidan ne, sai wani wanda ban fahimci ko na menene ba. Kallon mamaki nake mai, naji ya ce makullin motar ki ce tana waje a ajiye, sai ki shirya koyon mota yanzu. Sauran kuma na sauran ɗakunan gidajen nan ne, dan ni ba mazaunin gida ba ne. Ko da buƙatar shiga ya taso miki to ga su nan. Ban iya magana wa sai miƙewa da na durƙusa a gaban shi, gwiwoyi na biyu a saman kafet ɗin falon, hannaye na biyu na ɗora su saman cinyar shi. Na fara zabga mishi godiya. Ya ce no Safiya, kin san bana so, ki daina. Gyaɗa mishi kai ne, hawaye na zuban mu a idona. Bayan na fara bubbuga a hankali tare da share min hawayen, yana cewa ki daina wannan hawayen mana, na menene? Cikin raunin murya na ce dole ne in yi kuka uncle.
Domin ka nuna min ƙaunar da ban taɓa zaton samu ba a rayuwata. Jawo ni ya zaunar da ni a kujera yana faɗin, ki daina yin haka. Domin dole in miki haka, kin damun da farin cikin da na cire tsammanin zan sake samu a rayuwata. Yanzu ma haka in baki hankali ba ina dadda baki kaina ga baki ɗaya. Dariya ce ta nemi kufce mini, na gyara zamana akan kujera. Dole ne in ji ni wata iri don ban saba da wannan rayuwar ba. Rayuwar da nake mafarkin samu wadda sai dai in gani a TV ko a wani gida. Yau ga na tsinci kaina tsunduma cikinta. Sai nake ganin abun kamar ƴar koyo na koma don ban saba da irin rayuwar ba tun daga farko. Ji ne ya tsiyaye lemon da ke gaban kwaf ya ɗan kurɓa, sai ya miƙo min sauran domin in sha. Karɓa ne ina murmushi ina shan lemon, na ma rasa me zan ce mai. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.